Jin wa'azi bare su yi maka lamuni. Yaran zamani, yaran zamani. Aikin su bai kama da sifar su ba, wayo na bani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Inna lillahi. Ashe ba da gaske ba ne. Magajiya! Magajin malam! Magaji!
Me yake faruwa malam?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru? Na ga sai faman zabta salati kake kai da na tafi na bar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa ne malam? Na ji na barka kana bacci kuma na tashi na ji kana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, me yake faruwa ne?
Kamar ni za a waƙa a garin nan? Eh?
To me ya faru malam?
Ni za a turo wasan a zo a buge ni? Ke kin ga taɓar kuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nan fa watan in zauna in kasa komai a garin nan. To ba ta yi ba. Yau za ki ga aikin malam. Dama ba ki taɓa gani ba, yau za ki ga aikin malam.
Ban taɓa gani ba kuwa.
Magajin malam, ya ci ka je ka ɗauko ƙwarya.
An gama.
Eh, mai ruwan dutse a ciki.
An gama malam.
Ya ɗauko ta.
An gama.
Isori isori. Eh, je ka ɗauko ƙwarya. Dama ba ki taɓa ganin aikin malam ba. Ni za a nakasar in zauna in kasa tafiya a garin nan. To ba ta yiwu ba. Eh, na fi ƙarfin su ko su waye ko ma waye a garin nan.
Haka ne malam.
Kin ga aiki to sai yau. Yau a gurin nan za ki ga aikin malam mai zamani. Mai 68 mil 1000 iyaka tafiya.
Shike.
Allah ya taimaki malam.
Aje a hankali, aje a hankali. Aje a hankali. Ba ki taɓa ganin aikin malam ba. Yau za ki gani magajiya.
Malam, sai na zauna ko kuma zan iya fita?
A ki tsaya ai. Ai ni ɗaya ne yanzu. Yau zan ga koma waye, koma waye.
To malam, ba abin da zai same
Ba abin da ya samu, ba abin da ya faru.
Lalace yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani sun canza kuma sun lalace. Su ne shaye-shaye har ma ɗauke-ɗauke, ko wasu damfare ka su kwashe ma 'yan kuɗaɗe, waɗansu 'yan da.
Kai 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 kai. Kwarai da gaske. Ai ba wanda zai aikata mun wannan abun sama da kai. Watan ka manta abin da ya faru can baya kenan. Eh, shekara 10 ta wuce ka manta kenan. To daidai nake da kai wanzan. Kuma ƙaryar ka ta sha ƙarya. Duk abin da kake takama shi na dame kana shanye. Dalama a nan ta gan mu.
Wai dama malam wanzan bai haƙura ba.
Kai?
Duk tsamar da aka sha a baya.
Rabu da shi.
Kana kallon rikicin nan da aka yi fa mun je ebo magani ni da kai.
Daidai nake da shi.
Ai kai magana a lokacin tuni an karshi.
Wanzan.
Gaskiya ne malam, amma ai an san yacce za a yi.
Tasa ta ƙare.
Ta ƙare malam. Bai san wa ya taɓa ba kenan wannan.
Yaran zamani, yaran zamani.
Ai abu da aka yi.
Wallahi Allah normal ogaleta za a yi.
Kwana biyu gaba ɗaya baka shigo da kaya, sai wani yaron nan ne yake shigo mana da kaya.
Wallahi ogaleta ba na yin ya je wani waje mun ɗan yi wani aiki a wani kamfani ne wallahi.
To yanzu me ka zo da shi?
Wallahi ogaleta ba abin da ya zo da shi.
To so nake gani duk yanda za a yi koya a fita. Duk yanda za a yi a shigo da kaya a garin nan na yaran zamani a zagaye su ciki da bai. Duk wanda ya wasa da wayarsa. Ko gida ta kama ka shiga ko ni so nake yanda za a yi yau a kawo kaya. Ka gane?
Ya mana wannan garin yaran zamani za mu faɗa ko.
A kawo kaya amma Eh, amma yanzu kafin ka tafi na wani ɗan akuya a wani layi. Za mu je mu ɗauke shi.
Normal ne a bayan can layin ko.
Eh.
Ya mana ni ma na gan shi yanzu je.
Sai ka ji Normal.
Ya mana.
Ka Na tara ku a wannan guri, police station ɗin nan namu na yaran zamani, na ga ana wasa a cikinsa, wasu ma da dama sai ga ba sa son fitowa akan lokaci, wasu ma ba ma sa zuwa aikin, suna yin fashi. Ga wani can na gama bacci yake yi, shine wanda ya aikin na ya kwana. To sai abu abin a tsari don Allah a san irin ayyukan da za a dinga yi. Yawwa, duk abin da ya kamata a yi. Yawwa, na gode, sai a ƙara jajircewa 100%.
Malam Idi, jiya da safe da ka kewaya cikin gari, me ka gano mana ne?
Kai, ranka ya daɗe. Ai idan na wuce wani wajen in ga suna shaye-shaye can ba, kamar nan yadda fadan nan take, wani suna shaye-shaye, wasu kwacen wayoyi, gaba ɗaya dai ranka ya daɗe garin na ya rikici.
A garin yaran zamanin?
Gaskiya ne ranka ya daɗe, gabarin ai ba a cewa kuma ya rikice gaba ɗaya.
To wallahi ba zai yi ba, sai mun ɗau mataki da hannunmu. Malam Idi, Maliman, Alai Garba.
Ranka shi daɗe.
To magana ta gaskiya, ya kamata mu gaya kanmu gaskiya. Na duba na gani kuma na yi nazari, na yi tunani. A cikin garin nan namu na yaran zamani, na ga abubuwa sun taɓarɓare da yawa. Magana ta gaskiya. Yara sun lalace, yara ƙanana. Ka ga yaro ɗan shekara 17, 15, 16, ka gan shi yana shaye-shaye, yana ƙwacen waya. Wani wace irin taɓarɓarewar zamani ce? To ya kamata mu yi kanmu faɗa, mu kaya kanmu gaskiya don mu gyara. Ba zai yiwu mu zuba abin ido ba, ya kamata mu gyara. In ku kana ganin cewar abin bai shafe ka ba, don ya shafi wani, to ka tuna fa kai ma wata ran zai iya dawowa kanka. Ko ba haka ba ne maliman?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa maliman, in aka je masallaci dan Allah dan Annabi, in aka yi sallar asuba, a gaya wa iyaye waɗannan abubuwan domin a tsaya a gyara. Ina ganin wannan hanyar ita ce mafi sauƙi wadda za a samu mafita don a gyara, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Yawwa Malam Idi, a kula dan Allah mu gyara, saboda garin nan namu na yaran zamani in muka bar shi ya lalace, mu muka ƙwari kanmu.
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Amma in har muka gyara, kun ga mun gyara kanmu kenan ko? Yawwa, wannan shi.
Yaran zamani, yaran zamani.
Barka da safiya, Deputy Gwamna.
Barka ne sanata, lafiya ka shigo min ofis da sanyin safiya haka?
Gaskiya lafiya ba lafiya ba. Gaskiya abin da ma'aikacin nan yamun na garin yaran zamani, gaskiya ba zan yarda abin da yamun ba.
Sanata, a kwantar da hankalinka, mu ne gwamnatin yaran zamani, za mu ɗauki mataki a kansa.
Ok, to shikenan, tunda ka yi magana da kanka ba matsala.
Za mu ɗauka, in dai wannan ne ka damu ko ɓatar da shi ne ma za mu sa a yi.
Ba matsala.
Mu ne gwamnatin, ka sani, kai ka fi kowa sanin haka.
Ni na san da haka. Wai ko mai girma Deputy Gwamna, ya magana walƙiya?
Gaskiya ne. Walƙiya?
Ƙwarai, walƙiya.
Walƙiya, walƙiya. Ok, wannan yaron naka.
Eh, ƙwarai ko shine walƙiya. Dan saboda gaskiya muna son a fito da shi, akwai aikin da zai mana, kuma dole aikin sai da shi. Saboda in ba irin wa'annan a garin yaran zamani, saboda wasu ƴan ƙananan ƙananan ƴan daba ya zo su dinga raina mu. Dole sai da shi.
Ka san fa cewa life in prison aka yi masa, amma tun da aikinka ne ba damuwa, mu ne gwamnati, dole za mu fito da shi.
Yauwa, dan Allah ƙoƙarta.
Za mu fito da shi. Kaka samu damuwa, gobe zan kira DPO idan zai zo ofis ɗin mu ƙarfe 9 ko nawa ne sai a magana, sai a bashi kuɗin, sai ya fito da shi. Za a fito da shi.
Yauwa, ni dai dan Allah ko ta yaya ne a ƙoƙarta dai a fito mai da shi.
Za mu fito da walƙiya. Kar ka samu damuwa.
Ba matsala.
Za mu fito da shi.
Ba matsala.
Wannan ya mesa kake min wannan abubuwa, ni ta kaina nake yi. Tun da na bar unguwan nan na tafi gaba ɗaya hankali na ya tashi wallahi. Can ana bina, can ana bina, kuma na je wajen waccan mai kosan tai magana kuɗi, na je wajen waccan tai magana kuɗi. Kuma ni yanzu yunwa nake ji gaba ɗaya. Kai wannan harkar fakitin ɗin anya kuwa da fa'a haka. In aka yi magana can kuɗi, magana can kuɗi gaba ɗaya. Ni na rasa a yara ma me isa ma na zo a matsayin talaka. Amma ni gaskiya ba zan taɓa nuna ni ban da kuɗi ba. Don haka yanzu zan wajen waccan mai abincin, Hajja mai abinci. In zo in ji in ci abinci ko na 5,000 ne, in karkata in ce zan mata kyauta ma in ƙara gaba. Da gaskiya ni ban taɓa yin mu'amala a haka. Ban iya mu'amala a ce ban da kuɗi ba.
Yaran zamani sun canza kuma sun lalace.
Jama'a assalamu alaikum. Da farko dai suna na Umar S. Mukutar wanda kuka fi sani da Umar MKTV. Muna farin cikin sanar da ku cewa insha Allah kamar yadda kuke ganin wannan series din namu haka za mu ci gaba da ɗora muku. Insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa wajen ɗora muku wannan series din ba. Da Allah waɗanda ba ku mana subscribing a YouTube channel ɗin mu ba, ku je ku mana subscribing a tashar mu mai suna Umar MKTV. Insha Allah wannan shiri namu mai suna Yaran Zamani zai ringa zuwar muku a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Yauwa, ga masu buƙatar a cikin wannan shiri namu suna so su ba mu shawara, ta ƙofa a buɗe take. Duk wanda yake ganin mun ɗan yi wani kuskure, to da Allah muna buƙatar inda dama ka ba mu shawara, ka ce nan ya kamata a kaza, mu kuma za mu yi ƙoƙari mu ga mun duba wajen, in mun ga ya kamata a gyara insha Allah za mu gyara. Kada ku bari a ba ku labari. Mun gode, mun gode, mun gode.
Albarka Provision Cosmetics and Jewelries.
Me kika ce?
Albarka Provision Cosmetics and Jewelries.
Ina al'ummar Kanon Dabo, ga wani katafaren shago wanda ya kawo muku kayayyaki iri daban-daban.
Ɓangaren kayan abinci suna da nau'ika kala-kala, kayan shayi, sabulai masu ƙamshi da omon wanki, kifin gwangwani domin tada komaɗa.
Bangaren mata 'yan kwalisa an muku tanadi na musamman na mayukan shafawa, turaruka, sarƙoƙi kala-kala da ma agoguna na maza da mata, haɗi da zobuna na 'yan birni.
Kayan kwalliya masu kyau da inganci kuma duk dai a cikin sauƙi da rahusa.
Wannan shago na nan a unguwar Daɓai Kawash na biyu, duk dai a jihar Kanon Daban, Najeriya.
Ku dai ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 07083239413 ko kuma 09167053224.
Albarka Provision Cosmetic and Jewelry.
Shi ne ya dace da buƙatunku na yau da kullum.
MG Boy Recorder.
Yaran zamani. Yaran zamani. Yaran zamani. Yaran zamani. Yaran zamani.
Yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani sun canza kuma sun lalace. Yaran zamani, yaran zamani, yaran zamani sun
Halifa zo? Halifa, an yi lafiya a gida da al'amura. To Khadija tana nan?
Tana.
To je ka ce ta zo in ji.
In ji wa?
Ka ce in ji ɗan Saddi VIP na America. Ɗan Saddi VIP na America.
Waɗansu ‘yan daba ne su je su sari wani.
Kafa ka manta, gaya mata na America.
Masu bangar siyasa su shaye-shaye kuma su yi ƙwace, ba ilimi gare su, boko da addinin.
Wai ta ce wai ba za ta zo ba.
Ba za ta zo ba. Ka ce ɗan Saddi VIP na America? Ta ce ba ta zo ba. Ko dai ba ta nan?
Tana nan.
Ba matsala Halifa. Ba matsala.
Dama ta yi wa kanta. Ai da ta zo ko ta 200,000 da ta samu. Amma ta yi wa kanta. Yau Halifa, zo dan yi ma kyauta. Ai kuɗin na baka kuɗin Amerika ma Halifa baka sanya za ka kashe. To amma bari in baka wannan. In na dawo gaba.
Su zamto na kirki kuma su daina halin ƙwace.
Salamu alaikum ID sadaka ɗan malam ya lazi ID.
Safiya Global Academy, makarantar da ta yi fice wajen koyar da 'ya'yanku ingantaccen ilimi cikin sauƙi. Muna da ɓangarori kamar haka: playgroup, nursery, firamare da kuma secondary. A ɓangaren secondary muna da junior da kuma senior, wanda mun fi ƙarfi a ɓangaren science. Sannan akwai ɓangaren safiya daga ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 1 na rana, wato ɓangaren boko. Akwai ɓangaren yini daga ƙarfe 7:30 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma, wato boko da kuma tafis. Muna da ƙwararrun malamai da za su koyar da 'ya'yanku karatu cikin sauƙi. Wannan makaranta na nan a namba 4067 Waika, unguwar Dabai Road, kusa da asibitin unguwar Dabai, Gwale Local Government, a cikin garin Kanon Dabo, Najeriya. Ko ku same mu ta nambar waya kamar haka: 07034984850 ko 07039206690. Safiya Global Academy ita ce ta dace da 'ya'yanku, sai kun zo.